Ƙaunarta Nake, Babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta ce haka ne, to bari na ɗauko hijabina sai na raka ki don ba na ƙyale ki ki fita ke kaɗai ba. Ba mu yi wata tafiya mai nisa ba muka samu adaidaitan muka shiga, ya kai mu. Haka ma da na gama da asibitin muka sake hawa wani adaidaitan muka koma gida. Daga bakin gate ya ajiye mu lokacin ana ta kiran sallar magariba. Baba Suwaiba ta shige ciki yayin da na tsaya ɗauko kuɗin shi zan ba shi. A daidai wannan lokacin Yaya Injiniya ya dawo. Gudar 1000 na miƙa wa mai adaidaitan na wuce ciki, bayan na ce ya bar canjin. Don wani irin kallo da Yaya Injiniya ya yi mini sai da hantar cikina ta kaɗa. Na sa hannu don in tura ƙaramar ƙofar jikin gate ɗin kenan mai gadi kuma ya zuge gate ɗin gaba ɗaya. Tsayawa na ya wuce da motar kafin na bi bayan shi. Na shige ni ma sauri-sauri, don ba na so ya cin mani. Na yi tunanin zai biyo bayana jin ba'asin dalilina na fita a motar haya, bayan na san ba ya son hakan. Ga mamakina kuma har dare ya yi gari ya waye bai yi magana ba. Tun daga wannan ranar ban ƙara neman shi ba ko a waya. Idan uzurin fita ya kama ni zan kira Yaya Suleiman ne ya zo ya kai ni, amma na daina cewa direban gidan ya zo ya fita da ni, tunda na ga abin babu girma babu mutunci a ciki. Duk wani abu dai da ya san zan nema yana ƙoƙarin ajiye mana, tunda dama yawanci cefane ne kuma Yakubu Coke yake ba wa ya siyo, har sauran kayan buƙatun gida ma. To duk lokacin da ya siyo zai kawo mini nawa. Kayan abinci dama ba ni da buƙatar su, don sito ɗina danƙare yake da foodstuff. Lokacin bikin Jamila da ya zo gudunmawa sosai na yi mata, a irin kuɗaɗen da yake tura mini cikin akawunt ɗina, lokacin muna daɗi ni da shi. Bayan nan kuma na yi mata souvenirs da wani set na kayan wanka da towels. Tun da satin bikin nan ya kama ba ma samun zama, saboda sabgogi da suka yi mana yawa. Ranar Alhamis aka fara bikin na Jamila. Tun safe muka tafi gidan ni da Baba Suwaiba, don a son Jamila mu tattaro mu dawo gidan gaba ɗaya. Ni na ƙi na ce za mu dinga zuwa dai muna komawa. Muna tare da su Jamila lokacin da su Inna suka zo. Muna shirin tafiya wajen kamu Yaya Indo ta kira ni ta ce, ga su a ɗakin Hajiya Babba. Don haka na tsayar da Rufaida daga yi mini kwalliya na tafi don mu gaisa. Falo na Hajiya Babba a cike yake da mutane. Ban tsaya kare musu kallo ba na dai ga Yaya Binta. Don haka sannu kawai na yi musu na wuce. Na kai dab da ƙofar ɗakin na ji Yaya Binta ta ce, zo Zainu. Dawowa na yi na tsaya daga jikin kujerar da ta fi kusa da ni. Sai dai tun kafin ma ta yi magana Yaya Injiniya ya miƙe a fusace ya ce, "Dalla malama matsa daga kusa da ni haba. A ce ƙazantarki yanzu har ta kai kina doso mutum ya ji wari." Ya ja wani irin dogon tsaki. Na muzanta iya muzanta a wannan lokacin, don duk wulaƙancin shi bai taɓa yi mini a cikin mutane ba sai yau. Ko Baba Suwaiba da muke tare ba zan ce ta taɓa ganin wani abu makamancin wannan ba. Matsawa ne daga kusa da shi ɗin kamar yacce ya ce, ina share hawayen da ke tseren gudu a kan fuskata. Wasu na korar wasu, kamar an buɗe famfo. Tun farko ma da na san shi ne a wurin da ba zan tsaya ba, tunda na san yanzu ba ma shan inuwa ɗaya ni da shi. To ban ma kare wa mutanen falon kallo ba lokacin da na shigo, bare na san yana wurin. Idan ka kalli fuskokin mutanen wurin za ka ga zallar mamaki shimfiɗe a kai. Yaya Binta ce ma ta yi ƙarfin halin cewa, "Me haka kake yi Ismail? Zainu ce kake cewa tana wari?" Ya ce, "I mana, wai kina nufin ke nan ba ki ji ba? Ai wata irin ƙazanta ta koya ta yadda ko haɗiyar yawu mutum ba zai iya yi a wurinta ba, bare har a iya zama. To kin ga yanzu abin har ya bi jikinta. Tana shigowa falon nan gaba ɗaya ya game da warin jikinta." Sallallami kawai Yaya Binta ta hau yi. Yaya Saratu ta ce, "Ismail anya kuwa ƙalau kake? Zainu da duk wanda ya zauna da ita sai ya yabi tsaftar ta ce kake cewa tana wari? Gaskiya sai dai idan hancinka ke da matsala, don ni ban ji wani wari da kake faɗa ba. Ko kuwa kun ji wari jama'a?" Nan kowa ya hau faɗar albarkacin bakin shi, daga masu cewa su dai ba su ji wari ba sai mai cewa ita turaren da na yi amfani da shi ne ma ya yi mata daɗi. Ni dai duk abin nan da suke yi ina tsaye daga gefe ina kuka, ko motsi na kasa yi, saboda wani irin nauyi da ƙafafuwana suka yi. Ji nake yi ina ma ƙasa za ta buɗe na shige, tsabar yacce na ji na muzanta da abin da ya yi mini. Yaya Binta ce ta taso ta ja hannuna zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan Hajiya Babba, ta zaunar da ni a bakin gado. Robar ruwa ta miƙo mini bayan ta buɗe. Karfa na yi na kafa kai. Na kuwa sha ruwan sosai don kaɗan ya rage na shanye, kafin na sauke robar daga bakina ina ajiye numfashi. Zama ta yi a kusa da ni ta kamo hannuna ta riƙe cikin nata.
Kafin ta ce, "Me ke faruwa ne Zainu? Wacce irin magana na ji Ismail yana yi yanzu?" Na buɗe baki kenan zan fara faɗa mata abin da ke faruwa, sai ga Yaya Saratu sun shigo ita da Hajiya Babba. Mai da bakina na yi na rufe jin Yaya Saratu na yi wa Hajiyar bayanin abin da ya faru yanzu a falo. Sallallami Hajiyar ta fara yi kafin ta ce, "Tabbas ba banza ba wannan batu. Ai da ji ka san ba haka nan aka bar ku ba. Ko waye ya yi wannan abu ya yi ne don ya raba ku, sai dai kuma ta Allah ba tasu ba. Auren ku mutu ka raba ne da izinin Allah. Tun yaushe kuka fara fuskantar wannan matsalar?" "Kusan wata 2 kenan." Na yi maganar muryata ta yi ƙasa ƙwarai da gaske, saboda kukan da na yi ba ɗan kaɗan ba ne. Yaya Binta ce ta ce, "Har wata 2 amma shi ne kika yi shiru ba ki faɗa ba, bare a nema muku mafita." Ni dai ban yi magana ba sai sunkuyar da kaina da na yi. Hajiya Babba ta ce, "Da izinin Allah za a san abin yi, tunda har Allah ya sa an farga da wuri. Bari na koma na bar mutane suna jira na. Ke Zainu shiga banɗaki ki wanke fuskarki, sai ki je ku gaisa da su innarki, ko kun gaisa dama?" Girgiza kaina na yi kafin na ce, "A'a ba mu gaisa ba. Dama wurinsu na zo don Yaya Indo ta kira ni ta ce mini sun zo tun ɗazu." Bayan fitar Hajiya mun ɗan jima da su Yaya Binta suna ba ni haƙuri kafin na tashi na wanke fuskata na tafi wajen su Inna. A ɗakin Hajiya na same su. Daga Inna sai Yaya Indo suka zo, sai kuma Hafsa da ta fara zama 'yan mata. Zama ne muka gaisa ina tambayar su lafiyar mutanen gida da Baba. Komawa na yi jikin Inna na zauna, saboda yadda na yi kewarta. Kusan wata 9 kenan rabona da ita. Tun da aka rabo ni da gida ban ƙara sanya ta a idanuwana ba sai yau. Ita ma sai kallo na take yi. Na san tana mamakin canjin da ta gani a tattare da ni ne. Don ma ba lokacin da nake cikin kwanciyar hankali ta gan ni ba, da ban san wane irin farin ciki za ta yi ba. Amma dai can gidan za ku zo mu tafi ko, na ce ina kallon Inna. Wata uwar harara ta galla mini kafin ta ce, "Ni kuma dan ni na fi kowa kawai sai na ɗebi ƙafafu na tafi gidanki. Haba Zainu, yanzu ko ji kika yi na ce za ni gidanki ai kya yi mini faɗa." Shure-shuren shagwaɓa na fara yi ina cewa, "Haba Inna, haba Inna, saboda Allah yanzu sai ki iya zuwa ki tafi ba ki je kin ga inda nake ba. Ai shi kenan, ni na san da Baba ne ba zai yi mini haka ba." Dariya suka sa gaba ɗaya har Yaya Indo na cewa, "Ho Zainu, ashe sakarcin nan babu inda ya je. Ai na ɗauka yanzu kin girma tun da kika bar gaban innar taki. Lallai Ismail yana shan taɓara." Murmushin yaƙe kawai na yi jin ta ambaci Yaya Injiniya. To amma dai da Hafsa zan tafi. Na dawo da maganar zuwa gidana don son daƙile zancen Yaya Injiniya da ta ɗauko. Na jima sosai a wurinsu muna hira, don har sai da Rufaida ta zo ta kira ni kafin na tashi na koma ɗakin Jamila, inda muke shirin tafiya wajen kamu. Wanka kawai na yi cikin sauri don na so na yi latti. Daɗewar da na yi wajen su Inna muna hira, a cikin atamfar da muka yi anko na shirya ɗinkin gawun. Duk yadda Rufaida ta so na zauna ta yi mini kwalliya ƙi na yi. Fauda kawai na shafa sai lip balm muka fita. A cikin motar da za ta ɗauki amarya muka tafi ni da Jamila a baya sai Rufaida a gaba. Tun da muka je wurin kamun na samu wuri na zauna, don ba zan iya kujiba-kujibar nan ba. Yau ɗin nan jikina ya yi mini nauyi ba daɗin shi nake ji ba. Banda zuwa wajen kamun ya zame mini dole, da a gida zan yi zamana wallahi. Zuwa can Rufaida ma ta zo ta zauna tana mayar da numfashi. Kallonta na yi na ce, "Sannu." Ɗaga kanta kawai ta yi alamun amsawa. Har dare muna wurin kamun, don ba mu tafi ba sai wajen 8. Muna komawa gida na wuce ɗakin Hajiya Babba na yi sallar magariba da isha'i da suka riske mu a wajen kamun. Ina idarwa na haye gadonta na kwanta, saboda tsabar gajiyar da na yi. Ga shi jikina ciwo yake yi mini, kamar ana yi mini kwankwasa haka nake ji. Bacci ya fara ɗaukata lokacin da na ji muryar Baba Suwaiba tana tambayar, "Yau a nan za mu kwana ne uwar ɗakina?" Ɗan buɗe idona na yi na ce, "I Baba, wallahi na gaji ba zan iya tashi ba." Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin tana cewa, "Sannu, ai kina ma ƙoƙari, yacce kike ta faman kaiwa da kawowa, ko nauyin jikinki ba kya ji. Ai dole ki yi fama da ciwon jiki. Don Allah ki dinga zama kina hutawa uwar ɗakina." Na ce, "To Baba, na gode." A nan a ɗakin Hajiya Babba na kwana. Na ji daɗin baccin kuwa, don ban tashi ba sai kusan ƙarfe 6:15 na safe. Tashi ne na shiga banɗaki na watsa ruwa saboda har lokacin nauyin jikin bai sake ni ba, kafin na ɗauro alwala na fito.
Kayan da na cire na mayar, na tada sallah. Sai da na yi azkar kafin na tashi na fita, don ɗakin babu kowa a ciki, ga alama ni kaɗai na kwana a nan ɗin. Sai da muka gaisa da ɗaiɗaikun mutanen da suka farka tunda har wannan lokacin safiya ce, ba kowa ne ya tashi daga barci ba. Fat ɗin Hajiyar su Jamila na nufa, a nan ne ma na ga mutanen wurin sun tashi. Sai da na tsaya muka gaisa kafin na wuce ɗakin Jamila. Suna ta barci ita da ƙawayenta da ke yi mata zaman 'yan matanci a kan katifun da aka shimfiɗa a tsakar ɗakin. Tsallake su na yi na wuce na buɗe wadirob ɗinta na ɗauki wata doguwar riga a irin kayan da ta fitar na bayarwa. Na shige banɗaki na cire rigar jikina na canza da wacce na ɗauko. Wajen su Inna na tafi inda na samu sun farka, dama kuma na yi tunanin hakan, tunda na san su ba sabawa suka yi da barcin safe ba. Zama na yi muka gaisa daga nan muka ci gaba da hira. A nan wurinsu na karya. Bayan na gama cin abinci na haye gadon ɗakin na kwanta, sai barci, inda ba ni na farka ba sai gab da azahar. Shi ma Hajiya Babba ce ta aiko nema na, shi ne ta ce Hafsa ta tashe ni. Bayan na je kiran Hajiyar na dawo ne na nemi Yaya su zo mu je gida, zan ɗebo kayana da zan yi amfani da su in an jima. Babu yadda ban yi ba da Inna ta tashi mu je ta ga ɗakina tunda ba daɗewa za mu yi ba idan mun je, amma fir ta ƙi. Har kuka na yi mata. Amma sam ta ƙi yadda ta bi mu. Sai da Yaya Indo muka tafi ita da Hafsa. Cewa na yi da Yaya Suleiman ya jira na gama abin da zan yi na fito mu koma, tunda ba zama za mu yi ba. Don haka ya yi fakin daga wajen gate bai shigo da motar ciki ba. Bayan na gama haɗa duk abin da zan buƙata a cikin jaka, sai kuma na janyo akwati na fito da atamfofi da les wanda zan ba su. Dama tuni na ware su na ajiye, don dai ban samu zuwa ba ne shi ya sa ban tafi musu da shi ba. Wadirob na buɗe na fito da wasu kayana na ba wa Yaya Indo, sai kuma wasu da na yi wa ƙananun ɗinki na ce a gyara wa Hafsa, tunda yarinyar ma doguwa ce, saura kaɗan ta taddo ni a tsayi. A nan muka bar kayan da na ba su, a kan idan sun tashi tafiya sun ɗauka. Don a cewar Yaya Indo ba za ta kwashi wannan uban kaya zuwa gidan surukaina ba, kawai dai a ganta da kaya niƙi-niƙi, bayan an san ba da su ta zo ba. Mun fito za mu tafi muka ga Yaya Injiniya da Badi'a zaune a kan fararen kujeru a harabar gidan. Kallo ɗaya na yi musu na kau da kaina na wuce, duk kuwa da na ji babu daɗi ganin nan da na yi musu. Sai da na ji wani abu ya taɓu a cikin zuciyata. Ina jin sanda Yaya Indo ta tsaya suna gaisawa, har yana tambayar ta su Baba da baban su Hafsa, ta ce lafiya. Ai baban ma ya ce zai zo gobe wajen ɗaurin aure. Sai da na je dab da gate kafin na tsaya ta ƙaraso muka fita. Ina lura da ita tun da muka bar gidan ta ɗaure mini fuska, ta daina amsa hirata. Gajiya ne da yadda take ta faman share ni ya sa na ja bakina na tsuke ni ma. Ganin dai lafiya-lafiya muka fito kawai, lokaci ɗaya kuma sai ta canza fuska, kamar wacce na yi wa wani abu. Har muka isa gidan ba mu ƙara wata magana ba, sai ni da Suleiman da muke hira jefi-jefi. Ɗakin da aka sauke su ta wuce, ni kuma na wuce ɗakin Jamila. Na ajiye jakar kayana kafin na je wajen Hajiya Babba, na sanar da ita dawowata. Ɗakin da su Inna suke na je na zauna daga ƙasa kusa da ita ina cewa wash. Sannu Inna ta yi mini tare da sa hannu tana ɗan murza mini bayana. Yauwa Inna, wallahi kamar kin san dama bayan nan nawa ciwo yake yi mini. Ina lura da hararar da Yaya Indo take ta aiko mini tunda na zauna har na gaji dai na ce, wai ni Yaya wani abu ne miki ne? Na ga dai lafiya-lafiya muka tafi muna hirarmu. Sai kuma lokaci ɗaya ki canza mini, ga shi kuma yanzu sai faman hararata kike yi. Idan laifi ne miki ai faɗa mini za ki yi, sai na ba ki haƙuri ba wai ki yi ta cin magani ba, kina ƙin amsa maganata. Kallonta Inna ta yi ta ce me ya faru? Ni ma na lura tun da kika shigo kin rage walwala. Hala wani rashin hankalin ta yi. Kai Inna ni ɗin kuma har wani rashin hankali ne da ni? Ke tashi ki fita waje za mu yi magana. Yaya Indo ta ce wa Hafsa. Tashi yarinyar ta yi ta fice. Sai bayan ta fita ne ta kalli Inna ta ce, ai ban san Zainu ba ta da mutunci ba sai yau Inna. Sakin baki ne jin abin da ta ce, ni dama na san dole akwai abin da ta yi da ya ɓata miki rai.
Hmm, tai kwafa. Wai a ce yarinyar nan Zainu tana kallon mijinta ta kasa tsayawa ta gaishe shi, alhalin kuma ba a gidan ta kwana ba. Wallahi Inna ba ki ji yadda kunya ta kama ni ba, da na ga ya bi ta da kallo har sai da ta ƙule, kafin ya bar kallon hanyar da ta bi. Amma yarinyar nan ko waiwayowa ba ta yi ba. Yanzu saboda Allah ba sai ma ya ce ni na zuga ta ta yi mishi wannan ɗibar albarkar ba. A take ita ma Inna ta haɗa rai ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ma bar ni na kare kaina abu ya gagara. Kuka kawai na sa mata ganin ba ta da niyyar sassauta faɗan nata. Cikin kukan na ce, tare fa yake da matar shi Inna. Kuma sai a ce sai na tsaya bayan ba shi kaɗai ba ne. Kuma ai shi ya san dalilina na ƙin tsayuwar. Ita Yaya Indo da bata san komai ba sai ta tsiri yin fushi. Alhali bata tambaye ni ta ji ta bakina ba. To an ji shiru. Amma saboda yana tare da matar shi sai ki kasa tsayawa ki gaishe shi. Na ce Inna mun gaisa fa tunda ai mun yi waya. Kawai sanin ba ma haɗa inuwa da ita ya sa ban tsaya ba. Shi ma kuma ya san dalilin kenan. To ke kin ji abin da ta ce, don haka sai ki yi haƙuri ki daina fushi. Ba da wata manufa ta yi hakan ba. Tashi ne na bar ɗakin na koma wajen su Jamila. Muka ci gaba da hidimarmu. Don yau throughout ba mu haɗu ba. A daren ranar muka yi dinner. Bayan mun dawo yau ma a ɗakin Hajiya Babba ne kwanciyata. Don dama na ɗebo duk abin da na san zan buƙata da muka je gidan ɗazu. Ranar Asabar aka yi ɗaurin aure da taron yini. Sai bayan magariba sannan aka tafi kai amarya. Jamila na ta kuka har da su wayyo Allah ta shiga uku. Ban san lokacin da na sa dariya ba, duk kuwa da ta ba ni tausayi. Da za mu tafi kama hannuna ta yi ta riƙe, wai ba zan tafi na bar ta ba. Sai da Yaya Saratu ta yi mata jan wuya kafin ta sake ni. Yau ma so na yi na yi kwanciyata a nan. Sai dai Hajiya Babba ba ta bar ni ba. Ta ce na wuce mu je Ismail ya maida ni gida. Tun da dai an gama biki to kwanan me kuma zan zauna na yi. Hafsa na ja muka tafi don Yaya Indo ta rantse ba za ta ƙara bi na gidana ba. A wajen Baba Suwaiba ta kwanta, ni ma na shige ɗakina na kwanta. To masu saurare, bari mu dakata.